An kama wani matashi da budurwarsa suna lalata a bainar jama'a a garin Maiduguri a cikin watan azumin Ramadana.
Aiko a rowa wata tafi wata. Kare ya fara kafin ya karye a sha wuya. Waje ɗaya a waje ɗaya.
Wannan matashi mai kimanin shekara 20 da budurwarsa 'yar shekara 15 an kama su ne a wani gari mai suna Abba Ganaram da ke cikin jihar Maiduguri. A ranar Juma'ar da ta gabata ne aka kama wannan matashi shi da budurwarsa bayan an sha ruwa suna lalata da juna.
Aiko a rowa wata tafi wata.
Shugaban hukumar nan ta NCDC shi ne ya bayyana hakan, hukumar da ake kira ta farin kaya a Maiduguri. Malam Abdullahi Ibrahim ya nuna takaicinsa akan wannan abin da ya faru a wannan jiha ta Maiduguri. Sakamakon abin ya faru ne a bainar jama'a. Wannan matasa guda biyu an kama su ne a bayan gari a kan titi, kuma tsirara haihuwar uwarsu yayin da suke lalata da juna. Shugaban ya bayyana cewa za su ci gaba da bincike, sannan za su nemi iyayen wayannan yara domin sanin matakin da za su ɗauka a kansu. Wannan matashiya ta bayyana cewa saurayin nata shine yakan ja ra'ayinta akan wannan al'amari. Ta bayyana cewa duk lokacin da ta kawo masa uzurinta na ya taimaka mata da wasu kuɗaɗe, to fa ba zai biya mata buƙatar ta ba har sai ta biya masa buƙatarsa irin wannan, tun bata saba ba har ya sabar da ita akan haka. A nasa ɓangaren matashin ya bayyana cewa ba shi da kuɗin da zai kama hotel ko ya kai ta wani waje, shi yasa suka yanke shawarar yin hakan. Shi yasa suka yanke shawarar su je bayan gari domin su samu wani waje inda za su fake. Daga ƙarshe wannan matashi ya nuna nadamarsa akan wannan abin da ya faru, sannan ya roƙi da a yi masa afuwa, wannan shine karo na ƙarshe.
Waje ɗaya a waje ɗaya.